Mace ta ce ita so 5 a sati ko kuma ma duka kwanakin sati za ta iya yi, namiji ya ce shi kuma so ɗaya kawai yake jin sha'awar mace. So hormones ɗin nan su ne suke kaman daidaita libido ɗinta, ko ta ji tana jin sha'awar ta, exactly, ko ta ji tana jin sha'awar namiji, ko ta ji kuma ba ta jin haka. So mafi yawancin lokuta za ki ga a auratayya, har dai a arewa, ba a discussion bane da mata da mutane suke yi kafin a yi aure. So kuma wani lokutan ma macen ba ta da ilimi akan yanayin jikinta, shi ma namijin ba shi da ilimi akan yanayin jikin shi. So sai ki ga idan an zo an yi aure, mace tana ana samun fitar da hormones da yawa, so ita kuma all the time zaki ga tana da ƙarfin sha'awa. Zaki ga mace ta ce ita so 5 a sati ko kuma ma duka kwanakin sati za ta iya yi, namiji ya ce shi kuma so ɗaya kawai yake jin sha'awar mace. So wannan abin gaskiya, har dai in clinics muna ganin patients da yawa with these issues. Wata ma zaki ji ta ce ita dai tana son zamanta da mijinta, yan akwai abin da za a bata ya tankwatsan mata da wannan sha'awar saboda su ci gaba da zamantakewa su, bata so ta fara wani abu na waje ko yanayin haka. So kin ga kenan hormones din suna playing vital role har da yadda zamantakewar aure za ta tafi, ko a yi auren ko ma wani lokaci ki ga har sai rabuwar auren.
kai ga To amma idan ana fuskantar irin wannan matsala, akwai wani hanya da za a ba a taimakawa mace, musamman idan sha'awar ta ta yi yawa ko kuma idan bata kai ga mijin ba, akwai wani abu da ake maybe a yi regulating, a dan rage ko?
Eh, so kin ga kaman akwai ƙwayoyi da ake sakawa, kaman ƙwayoyin da ake amfani da su, zan ce contraceptives, da suke regulating, wani lokaci za su tankwatsar da fitar da wasu hormones, sai su zama kamar su ne hormones ɗin jikin mace. Kin gane, kamar stimulators zan kira su ko simulators, like kamar suna kwaikwayon abin da ya kamata a ce hormones suna yi, exactly. So zaki gan suna zuwa in form of family planning abubuwa. So sai ki ga Yawa, kamar magungunan tsarin iyali.
magungunan tsarin iyali.
So waɗannan zaki ga wani lokaci idan aka ba mace su, za su iya regulating wannan urge ɗin da mace take samu.
To amma ba su da illa a nan gaba, misali?
Eh, to ya danganta gaskiya.
Tunda kana ta taɓa halittar ka ne.
Exactly.
Ga yadda Allah ya yi ka, amma kana ta da kanka.
kana Sosai, kowane abu da aka yi yana da nashi illa, maganar gaskiya kenan, har dai magunguna. Kin san idan suka yi yawa dole za su iya taɓa wani gefe da ba a so su taɓa. So kawai dai ya kafin mace ta sha ko kuma ta ɗauka, tabbata ƙwararren likita ne ya bata maganin nan, to shine zaki ga ba a samu matsala ba. Kuma likitan ya san zuwa wani lokaci ya kamata a ce ta sha, zuwa wani lokaci ya kamata a ce ta daina sha. Saboda ba so ake wai a tangwatsar gaba ɗaya ta daina jin sha'awa ba, kawai so ake na ɗan lokaci har zuwa ya ɗan rage har zuwa wani lokacin.
To akwai wanda suke da yawan sha'awar, akwai kuma wanda ba masu da ita da yawa. To su ma akwai yadda za a taimaka musu?
Sosai. Wanda ma ba su da ita da yawa nasu ya sauƙin magani akan waɗanda suke da ita da yawa.
fi
So akwai tsarurruka daban-daban, bayan an ma mace tambayoyi a asibiti, za ki ga za a san ta wace hanya za a ɗora mace akai, kuma suna taimakawa sosai. Saboda kin ga kamar yanzu, kamar yadda na ce, hormones ɗin nan, when it comes to kamar mata, har dai mata da suke ake zama auratayya da su, wata zaki ga tana samun tsananin bushewa, wata zaki ga so saboda wannan abin zaki ga bata ma so namiji ya tunkare ta, kuma duk effect ɗin hormones ɗin ne, saboda babu isasshu a jikinta. To dukan su akwai abubuwan da za a iya ba mace wanda za su taimaka mata, ba wai ta je ta yi ta wannan shaye-shaye.
Abin da nake so yanzu in shigo da shi kenan, in ce to ke kina ganin wannan kayan matan da mata suke hauka cewa suna sha yana ma iya taimakawa regulating hormone, ko ya wani baka wani abu, ko dai daga cikin kan mata ne?
Maganar gaskiya, wasu ganyayyaki da ake amfani da su a haɗa kayan matan suna da su wa'annan halittun.
Natural properties kamar
Natural properties ɗin hormones suna da su, amma babbar illar su shine rashin iyaka. Idan kika je wajen likita, zaki ga ko pills ɗinmu da muke badawa, ake ga ɗan ƙarami ne, saboda an rage, an tace, an rage suka sannan a ba mace shi. Amma ki ga mace da katuwar gora, pills ɗin nan kila sun kai 20.
Saboda Allah.
Sai ki ga ana sosai. To su kansu suna iya disrupting hormones ɗin mace more than da kike tunani. So za ta koma kuma abin sai ya koma sai a hankali, sai kuma a koma yawon asibiti, bayan za a zo muna mu kuma ma san me za mu yi ba lokacin an ga an gama illar da za a yi.
So kina ganin idan macen ba ta da yawan sha'awa, gara ta je ta ga likita akan ta je ta shaye.
Gani suke kamar in sun je wajen likita, likita bai da fahimtar wa'annan abubuwa, amma likitoci suna da fahimtar more than da suke tunani. So in su saboda kin san yanayin hijabi na musulunci da sauransu, zaka iya duba inda akwai likita mace, al'ada, inda akwai likita mace, ka je ka mata bayani. Insha Allah duk likitan da ka samu za a taimaka maka ai abin da ya kamata.